Salatul Fati lima ugulika, babu inda Shehu Tijjani ya ce tafi Alƙur'ani daraja. Balma Shehu Tijjani ce abdalu zikiri Alƙur'ani, littafin da ya fi kowanne daraja shine Alƙur'ani. Wannan Jawahirul Ma'ani da kake gani, akwai fake wanda aka buga shi a Talmoda, akwai kuma ingantattu, akwai maganganun da ba a cikin shi ba na Shehu Tijjani bane. Kuma zan tabbatar maka haka da haka. Ka je ka duba cikin littafin Albayanu wa Tibyan an Tijaniya wa Tijaniyin, za ga inda Shehu Ibrahim ya ce wa qadara aitu Jawahiral Ma'ani, haƙiƙa na ga wani Jawahiral Ma'ani allazi yaduru bainan nasi, wanda yake kewayawa a tsakanin mutane, wa fihi ashiya, a cikin shi akwai abubuwa la wujuda fi nuskatin lati kanat indi, amma babu shi a cikin wasu asalin bugun da ke wurina. Ma'ana an ƙara wani abu, an cire.
A'udhu billah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da akwai kurakurai masu yawa a cikin jawaban Mujtaba Mai Barota wanda ya gabatar a wata tattaunawa da ta gudana tsakaninsa da wani daga cikin 'yan uwa dangane da abin da ya shafi Salatul Fatihi lima ugulika. Amma zan ɗauki abu guda biyu ko guda uku insha Allah a taƙaice mai magana akai. Magana ta farko shine da'awar yin dassi a cikin littafin Jawahirul Ma'ani na ƙoƙarin shigar da wasu maganganu da asalinsu ba na Shehu Tijjani ba ne, aka shigar da su cikin maganganunsa. Wannan ba magana ce ba kuwa ba, shehinan ɗariƙar Tijjaniya da yawa sun yi magana a kai, kamar irin su Alhafizul Misri, wanda Alhafizul Misri ya yi da'awar cewa an yi dassi a cikin Jawahirul Ma'ani, kamar yadda yake a cikin tahqiqin da ya wa littafin Ahzabun wa Auradun na Shehu Tijjani, shafinsa na 19 zuwa shafi na 20. Kamar yadda ya yi irin wannan maganar ta cewa akwai dassi a cikin Alifadatul Ahmadiyya, a sabon tahqiqinta da ya fita nasa, ya yi mata aikace-aikace, ya ciccire wasu abubuwa, ya yi da'awar cewa ba na Shehu Tijjani ba ne ba. Haka da akwai Malam Suleiman Suri, wanda littafin Ashawahidul Qawiyya, shi ma ya yi wannan da'awa akan cewa akwai dassi a cikin littafin Jawahirul Ma'ani, wanda har ya yi ishara da wasu cikin malamai irin su Sukairaj da suka yi da'awa irin wannan. To amma daga cikin maganganun da ake kawowa akan cewa dassi ne a cikin littafin Jawahirul Ma'ani, da akwai maganan fifita Salatul Fati akan Alkur'ani, maganan cewa Salatul Fati kafa ɗaya daidai take da Alkur'ani sau 6,000, wanda babu shakka wannan maganar zahirinta yana nufin Salatul Fati ta fi Alkur'ani, wanda wannan kusan shine abin da duk kusan malaman suka faɗa, kamar yadda za mu karanta mu ji. Wanda wannan magangana da malamai suka yi irin su Sukairaj ɗin, irin su shi Alhafizul Misri, sai take tabbatar da cewa ma'anar maganar shine Salatul Fati ɗin tafi Alkur'ani. Shi yasa suka yi inkarinta, suka ce ma ba ta ciki, ma dassi ce. Wanda da wannan zaka tausaya wa masu fitowa su ce a'a, su sai an nuna musu kalmar tafdulu, a'a ai baka kai su Al-Misri fahimta ba, baka kai su Suleiman As-Suri fahimta ba, amma ga abin da suke faɗa. Shi Malam Suleiman Suri ɗan ƙasar Burkina Faso ne, amma batijjani ne, kuma babban muƙaddami ne daga cikin muƙaddaman ɗariƙar Tijjaniya, wanda shine za ku ga shi Mujtaba Mai Barota ya ɗaga littafinsa. Ga littafin nan sunansa Ash-Shawahidul Qawiyya lima fi Jawahirul Ma'ani wa Diwani min Kalam Ibn Taymiyyah. To a cikin wannan littafin kawai kai tsaye ka buɗe shafinsa na 43, zaka ga ya kawo akan cewa ammal qawlu bi anna Salatul Fatih afdal min al-Qur'an. Kaji ya kawo cewa Salatul Fatih ta fi Alqur'ani sittatal alafi marra, har sau 6,000 ma, qaulun madsusun lam yathbut an Shaykh Tijani radiyallahu an. Yace wannan zance ne da aka yi dassinsa, aka shigar da shi cikin Jawahirul Ma'ani, amma bai tabbata daga cikin maganganun Shehu Tijjani ba. Kaga fassarar da ibawa shi wannan lafazi din shine Salatul Fati tafi Alkur'ani. To shi yasa in wani ya fito yana gaddama ya ce magana ba ta nufin haka, sai ka auna shi a skeli da shi da waɗannan kitataman shehinai, sai ka ga shi din ya tashi a fanko ne, so sai ka rabu da shi zai ci gaba da hayaniyarsa. To sai malamin sai ya kawo dalili ko ya kawo marja'i inda za a koma a tabbatar da wannan magana, sai ya ce raje Albayan wal Bayan, ya ce a koma littafin Albayan wal Bayan, haka yasa li Sheikh Ibrahim Al-Kaulahi, na Malam Ibrahim Al-Kaulahi. To wannan maganar da ya faɗa ya ce a koma littafin Albayan wal Bayan kuskure ne. Littafin Shehu Ibrahim ba sunansa Albayan wal Bayan ba, sunansa Albayan wat Tabyin. Haka shi ma Mujtaba Mai Baro ta cewa ye Albayan wat Tibyan.
Albayan wa Tibyan. To da na shi Mujtaba Mai Barota na Albayan wa Tibyan da na shi Malam Suleiman Suri Albayan wal Bayan duka kuskure ne. Sunan littafin ingantacce shine Albayan wa Tabyin an Tijaniyyati wa Tijaniyin. To babban abin mamakin shine idan ka koma cikin littafin Albayan wa Tabyin din gashi da Shehu Ibrahim, shafinsa na 9, shafi na 8 zuwa shafi na 9, ya yi magana akan cewa an yi wa Jawahirul Ma'ani dassi, amma bai kawo mas'alar fifita Salatul Fati akan Alkur'ani ba, wanda ita ce asalin mas'alar da ita ake tattaunawa a cikin littafin. To ban san me yasa malamin ya kawo shi a matsayin dalili ba. Kai ka ce da ka koma cikin Albayani wa Tabiyin zaka ga ya kawo mas'alar fifita Salatul Fati akan Alkur'ani, yayi maganin cewa madsusa ce, amma ba haka yi ba. Yawai Shehu Ibrahim ya yi bayani akan cewa da akwai nuskar da igani ta Jawahirul Ma'ani an shigar da waɗansu ababe da ba sa cikin asalin nuskar Shehu Tijjani, wanda nuskar da ice ya gani daga cikin abin da ya ambaci cewa da akwai a cikinta, da akwai wani babi da ike kunshe da taken Al-Maqsidul Ahmadi, ya ce ita ce nuskar da iga an yi ƙari ƙara-ƙara a cikinta. To wannan nuskokin kuma duka da suke hannun mutane, da nuska ta Darul Fikir da duk sauran nusak da zaka gansu hannun mutane, babu wadda wannan Al-Maqsidul Ahmadi din yake a cikinta. Nuni zuwa ga cewa waɗannan da suke hannun ɗalibai ake biyawa na Darul Fikiri ba ita ce wadda shi Shehu Ibrahim yake yin ishara da ita ba. Wannan wata magana ce za mu yi ta daga baya waya ɗaya. Abu na biyu shine babban abin da nake son mu lura anan shine hujjar su mafi girma ta cewa wannan magana ta fifita Salatul Fati akan Alkur'ani Shehu Ibrahim ya yi da'awarta ko ya kawo cewa akwai dasi a cikin Jawahirul Ma'ani. To zaka ga abin da shi Sheikh Ibrahim ya tabbatar shine maganan fifita Salatul Fati akan Alkur'ani ba ta daga cikin maganganun da aka yi dassun su a cikin littafin. Dalili akan wannan shine shi ma Shehu Ibrahim din ya kawo ta a cikin littafin Kashiful Ilbas. Kaga kwatin da shi shine wanda yake da nuska muhakkaka, nuskar da babu dassi a cikinta, sai aka samu ya kawo wannan magana ta fifita Salatul Fati akan Alkur'ani sau 6,000. Shi mai nuska muhakkaka din ya kawo ita waccan maganar a cikin Kashiful Ilbas. To wannan ya nuna to ita wannan magana ba ta daga cikin wadda aka yi dassi. Allah ya sa mun fahimta. Shi mai littafin Ash-Shawahidul Qawiyya da yi magana akan cewa an yi dassi, sai ya ishara da Shehu Ibrahim a cikin Albayani wat Tabiyin, ya ce Shehu Ibrahim ma ya tabbatar da cewa an yi dasi a Jawahirul Ma'ani, don haka maganar cewa a Salatul Fati ta fi Qur'ani sau 6,000 tana daga ciki. To Shehu Ibrahim sai ya karyata wannan, saboda a cikin littafinsa Kashiful Ilbas sai gashi ya kawo ita wannan maganar, ya ce Shehu Tijjani ya faɗa Jawahirul Ma'ani, sai ya kawo bayanin Salatul Fati ta fi Qur'ani ɗin sau 6,000, nuni zuwa ga cewa ita waccan maganar ba ta daga cikin wadda ake dasi. Idan ka ɗauki littafin Kashiful Ilbas ko Kashiful Albas, shafi na 210 zuwa shafi na 211, tun daga ƙarshensa, ƙarshen shafi na 210, za ka ga yana cewa thumma amarani bin ruju'i ila Salatul Fatihi lima ugulika, sai ma'aiki sallama ya umarce ni da na koma na ci gaba da yin Salatul Fatihi lima ugulika. Falamma amarani bin ruju'i ilaiha sa'altuhu sallallahu alaihi wasallama an fadliha, yayin da ya umarce ni ya ce na koma na ci gaba da karanta ta, sai na tambaye shi dangane da falalarta. Fa akhbarani awwalan, sai annabi ya bani labari farko cewa bi annal marratal wahidata minha, cewa yin ta sau ɗaya ta'adilu min alqur'ani sitta marratin, daidai take da alqur'ani sau shida. Thumma akhbarani saniyan, sannan sai manzon Allah ya bani labari a karo na biyu bi annal marratal wahidata minha, da cewa karanta ta kafa ɗaya tak ta'adilu min kulli tasbihin waqa'a fil kauni, min kulli dhikrin wa min kulli du'ain kabirin aw sagirin, wa min alqur'ani sittatal alafi marra li'annahu min al-adhkar. Yace ta fi hatta dukkanin wani zikiri, kai hatta alqur'ani, li'annahu min al-adhkari, domin shi ma alqur'ani yana cikin jumla ta zikirai. To kaga a nan gurin ga asalin ita maganar an kawo, wanda a nan gurin akwai abin mamaki. Na farko shine shi alkhabar, kamar yadda muka sani annasikh wal mansukh, wannan babi alkhabar baya shiga ciki. Da an ce daidai take da alqur'ani sau shida, daidai take da alqur'ani sau shida ita kadai. Wannan labari ne, ba hukunci bane, ba cewa wannan farilla bane, mustahabbi ne, wannan makaruhi ne, a zo a ce da wajibi ne an zo an da shi mustahabbi, ko da wannan mustahabbi ne ya da farilla. A'a, Al-insha anan ne annasikh wal mansukh yake shiga. Amma al-khabar, labari, yasa ya ce wa akhbarani, ya bani labari. To duk sanda aka bada labari aka ce wannan abin daidai yake da wannan sau shida, sai kuma aka dawo aka ce daidai yake da wannan abin sau dubu kaza, to wannan yana nuna ɗaya daga cikin labaran ƙarya ne, domin shi labari annasikh wal mansukh baya shiga ciki. To ya kuma zai a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bada labarin abu, ya ce wannan daidai yake da Qur'ani sau shida, sannan kuma sai aka sake cewa wannan abin daidai yake kuma da Qur'ani sau 6,000? Kaga an samu cin karo a tsakanin labarai. Shi a labari annasikh wal mansukh baya shiga cikin sa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya girmama da jingina masa irin wannan kwan gaba kwan baya. Wannan sai dai a cikin su dai suke yin abun su. Almuhim shine wannan da'awa ta cewa wannan magana tana daga cikin wadda aka yi dassi, kaga Shehu Ibrahim ya karyata ta, domin gata a cikin littafin sa Kashiful Ilbasi, shafi na 210 zuwa shafi na 211. Kaga tabbas maganar da akwai ta kenan ta tabbata. Magana ta biyu a ƙarƙashin wannan shine duk sauran nuskokin da ka sani na Jawahirul Ma'ani, mafi tsafta ko mafi tsarki daga cikin nuskokin Jawahirul Ma'ani ita ce nuskar jikan Shehu Ibrahim wadda ya taƙiƙin Tijjani Aliyu Sise, yana nan cikin mujalladai guda biyu, akwai wannan maganar a ciki. Ba wata nuska da take a hannunsu sahiha wadda babu wannan maganar a cikinta, nuni zuwa ga cewa maganar da akwai ta. Saboda haka kawai malam ku yi haƙuri, ku yadda akwai kuskure, ku tabbatar wa da wannan bawan Allah kuskure, in dai kuma ba kuna ƙudurce masa isma ba, kamar da dama ya faɗa a cikin Alfalatul Ahmadiyya cewa al-qutubu lahu ismatun ka ismatil anbiya. To in dai ba wannan din kuke son ku tabbatar ba cewa shi ma ma'asumi ne, ku tabbatar da cewa yayi kuskure, kuma magana nan da ya jingina Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙarya yi masa, ku roƙa masa gafara. Idan ba haka ba za ku loda masa nauyin da ran kiyama ba zai iya ɗauka ba. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu shine malam mai ɓarota, kai ta tufka kai ta warware a cikin tattaunawa. Ka ce ba a kafirta musulmi, malaman musulunci ba sa kafirta mutane. Sannan kuma a ƙarshe ka ce amma kuma malaman musulunci nan kuma sun ka wanda suka kafirta ma wahabiyawa aka kafirta. A'a, to wa'ina malaman ne ba sa kafirta musulmi, wa'ina malamai ne kuma suka kafirta wahabiyawa kuma? Ka gani at-tanaqud. Sannan a ƙarshe in za ka yi addu'a ka dinga kula sosai. Yanzu addu'ar da kai da kuka gama wannan muƙabala, da Allah zai karɓe ta da ka shiga uku. Addu'a kai ka ce Allahumma rzuqna al-batila, wal yazu billah, Allah ya tsare mu da al-batil. Sannan a ƙarshe malam Mujtaba, ya za a yi kayi da awar cewa Salatul Fatih lima ugulika ta hanyar ilhama aka kawo Muhammadu al-Bakri ita? Me ilhama? Kimshe shi ake cewa ilhama. Wata ma'arifa ko wani sani da za a kimsa wa mutum a cikin zuciya ba ta hanyar ya buɗe takarda ya koyi karatu a cikin ta ba, shine ilhama. Shine ilhama. Shine kuke kawo dalilai akan wa'allamnahu min ladunna ilma, ku ce da shi ilmul ladunni, ku ce kawai wattaqullah ne wa yu'allimukumullah. Haka ilimin yake. Shi wani ilimi ne kawai da ake kimsa wa mutum shi, mutum ya ji kirjinsa ya karɓi saƙon ba tare da ya biya a takarda ko ya saurara da kunnensa ba. Ilhama kenan. Ita kwa Salatul Fati mala'ika Jibrilu ne isa ko da ita a takardar haske a rubuce, a sako da abu daga sama a takarda a rubuce, kuma ka ce masa ilhama. Haba malam Mujtaba, haba, ina ake haka? Ina ake haka? Ta Allah dinga jin tsoron Allah, dinga faɗan gaskiya. Wannan kuɗin kawai dai shawara ce kuma nasiha ce. Allah ya sa mu gane, Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya nuna mana ya ba mu ikon kauce mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.